Na'am, bayan mun tsaya a ayan da Allah yake magana akan aya ta 37 cikin wannan sura, Suratul Nisa. Allah yake cewa alladhina yabkhaluna, su ne waɗanda suke rowa. Allah ka raba mu da rowa. Duk wanda ya rowa, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna mana cikin sura ta 46 cikin Suratul Ahqaf. An gane ko? Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce fa minkum may yabkhal. Rowa bai yi ba. Wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma suke umurtan mutane da yin rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abinda Allah ya ba su na falala. Allah ya ce irin wa'anan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Lalle mun tarar da azaba ga kafirai, kuma azaba na walakanci. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, su ne waɗanda suke ciyar dukiyansu ri'a'an nas, ai riya, domin riya. An gane ko? Riya yana ɓata aiki. Komin ƙanƙantar riya da zaka yi tana ɓata aikin bawa. Don haka kada ka zo zaka ce da dukiyarka domin a ce alhaji wane ya fi kowa taimakon al'umma a unguwa, don haka ka bayar, baka da lada. Allah ya san akwai waɗansu mutane, kamar da ya magana a cikin Suratul Baqara, akwai mutane da Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahar, sai Allah ya ce sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Akwai waɗanda suke cire dukiyarsu sirran wa alaniya, a ɓoye da kuma a fili, amma fa don Allah suke, su ba suna yi don aibe su ba ne. To haka ake so ka zama ko da yaushe. Kar ka yi abu domin a yaba ka, a'a, ka yi domin ribar lahira. Me ka tanadar a lahira? Saboda duniyan nan waje ne wanda aro aka ba mu shi. Manzo Allah ya ce kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiris sabil. Ka kasance a duniyan nan kaman kai bako ne ko kuma mai ƙetare hanya. Da Allah, wanda zai tsallaka kwalta ina zai tsaya yana yanga? Ba ma fa highway ba ne nan, cikin gari ne. Balle highway ka fita ka je kana tsallakawa, kana maɗe, kana waye. To haka Annabi ya ce ka kasance kamar mai ƙetare hanya ko bako. Ai bako in ya je gari, wani kayan ka har ka je ka dawo ma baka sa su ba, saboda baka warware su ba, ma ka ɗauki wajen zama ba. Haka ne? To haka ake so ka zamo. Kuma tir da dukiyar da Allah zai baka ya zamo kai ɗaya kake amfana da ita, da dukiya da mulki, an gane ko, da wani abu da Allah zai baka na rayuwar duniya wanda za a ce ka zama wani abu, in dai ba zai amfani al'umma ba, masifa zai zama mutum a ranar me? A ranar tashin alkiyama.